Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin cibiyar taku mai farin jini wadda aka fi sani da Attakawa Research and Herbal Medicine Center da ke faɗin Najeriya, wacce kuma ke aika magunguna ko'ina a faɗin Najeriya da ma ƙasashe na kusa-kusa makwabtaka da Najeriyar baki ɗaya. Wannan dai cibiya ba baƙuwar cibiya ba ce, domin ta shafe aƙalla shekaru 10 tana sai da magunguna a gurare daban-daban, kuma da zaran an siya an yi amfani da shi yadda ya kamata, kwalliya na biyan kuɗin sabulu. A wannan lokacin ma za mu tallata muku wani maganinmu wanda muka yi masa laƙabi da ingantaccen harijin namijin magani. In muka ce ingantaccen harijin namijin magani, wato dai maza sun san me ake nufi. Ba tare da jan dogon bayani ba, bara mu muku cikakken bayani kan wannan magani ingantacce wanda kuma cikakken haɗi ne musamman wanda yake tasiri a jikin namiji babba da yaro, wato kusan tsawon shekaru 3 zuwa shekara 5 ba tare da wargajewa ba. Ingantaccen harijin namiji ingantaccen haɗin magani ne da aka samar da shi daga wasu manyan itatuwa da kuma kayan marmari wanda aka fi sani da fruits. Babu gaurayi da maganin bature, kuma bai da illa ga babba ko yaro. Baya sa ciwon kai, sannan ko baya sa jiri, kuma cikakken haɗi ne wanda ake kira da full treatment na kwanaki 14. Maganin yana zama a jikin wato mutum tsawon shekaru 3 ba tare da ya damu da shan man fawa ba. Jini jini ne, wato za ku ga kowa da irin ƙarfin jininsa. Wani ma aƙalla maganin yana zama kusan shekaru 5 a jikinsa. Kuma dai wannan magani zai kasance wato treatment ne wanda baya wargajewa tsawon shekaru 3 ko 5, ya danganta da ƙarfin jininka. Baya ga haka, a ayyukan magungunan, wato ayyukan da maganin ke yi a cikin namiji, ku biyo mu ku ji yadda aikin maganin yake kasancewa a jikin duk wanda ya sha wannan magani na tsawon kwana 14. Ayyukan da maganin yake yi a jikin namiji, na farko dai yana cire cutar basir, na biyu yana cire ciwon sanyi, kazalika yana cire dattin ciki, yana kuma cire dattin mara, yana ƙara tsayin wato jijiyoyin azzakari, yana ƙara kaurin azzakari, yana ƙara girman kan azzakari, yana ƙara yawan ruwan maniyyi, sannan yana ƙara kaurin maniyyi, yana kuma wato sawa ko kuma yana ƙara wato jinkiri wa duk wanda yake buƙatar daɗewa akan iyali na tsawon minti 25 zuwa minti 30. Sannan kuma yana sa sha'awar ma'aurata ko kuma yana sa sha'awar maimaita jima'i aƙalla sau 4 a dare, wato ga duk wanda ya yi amfani da shi. Yana ƙara soyayya tsakanin mata da miji yadda ya kamata, yana sa mace ta dinga yi maka biyayya, tana bin ka sau da ƙafa, saboda yadda za ka iya sauke nauyi da biya mata dukkanin buƙatunta. Yana ƙara yawan wato ƙwayoyin halittun haihuwa ga ɗa namiji. Wannan maganin su ne abubuwan da shi wannan magani zai yi da zaran an yi amfani da shi na tsawon lokacin da aka ambata. Kuma wannan magani full dose of treatment ne da za a dinga sha har ya ƙare. Yana da tasiri a jikin mutum, ba ruwanka da shan man fawa ko magungunan maza, bai da wata illa. Manya na sha kuma tsofaffi na sha, mai hawan jini ma yana sha, mai ciwon sukari shi ma yana sha. Baya sa jiri ko juwa ko kuma ciwon jiki, baya cutarwa ko kaɗan, domin ainihinsa natural abubuwa ne zalla. Sai an gwada dai akan san na ƙwarai. Domin ƙarin bayani, duk wanda yake buƙata wato zai iya tuntuɓar mu domin jin wato kuɗin magani. Dan Allah dukkan wanda ya san bai shirya siya ba ko kuma ba shi da kuɗin da zai iya mallakar wannan magani a wannan mataki, to da Allah kar ya kira mu, ba ma buƙatar kira. Da zaran dai ka tabbatar ka samu kuɗinka kana so ka mallaki wannan haɗi, Za mu iya tura maka a ko'ina kake. Kana iya kiran mu domin tattaunawa da mu domin haɗa maka maganin a kuma tura maka. Amma idan baka shirya ba, don Allah, don Allah mun roƙe ka kar ka kira mu domin muna da al'amura da yawa a gabanmu. Hazabi Salam daga cibiyar taku mai taken Attakawa Research and Herbal Medicine Center da ke Najeriya. Sai mun ji daga gare ku. Ga lambobi kamar yadda suka kasance akan.